Ko suna tambaya cewar mala a wani karatunsa ya faɗa ba a yi wa annabi kara. To suna ganin cewar mama tare da annabi a yanzu kuma an ce ba a yi masa kara, saboda haka suke neman ƙarin bayani. Ba a yi wa annabi kara. To jin wannan to sai suke neman ƙarin bayani yaya za a yi wa annabi kara.
Ba kan nan matse kuma dai.
Na'am.
Ai ba a buƙatar ya za a yi.
Na'am.
Duk wanda yake nan ya za a yi ba da gaske yake ba.
Na'am.
Kawai abin da za ka ya yi rashin kara kawai, in ka gane su ka san za ka warware.
Na'am.
Yanzu wannan abin da aka yi, sharifiya ta zo ana ingije ta, tana magiya a aure ta, ana ture ta, wannan an yi wa na ba sai mu kara. An masa.
A'a, ba ai Na'am.
ba shine rashin kara. Sai na Umar radiyallahu anhu ya girma sai na Ali da shekaru da yawa, amma ya ce na son yarsa ya aura. Sai ce masa ya duba shekarunka, sai ce so nake ne sarakuta da annabi alaihi ce na baka. Yana na Fadima da ya aura saboda so yake, domin kullun nasabin wa sihirin yanka da yawmul qiyama. Dan nasaba da sarakuta yanke take gobe qiyama, illa nasabi wa sihiri. Nasaba ta da sarakuta ta ita ce ba za ta yanke ba. To ina ruwan mutane da wannan? Sannan dan mutum ya zo, sharifi ya zo ya ba shi kuɗi yau, kaji yayi, in gobe dawo sai ya fushi. Wannan sharifin ya damu mutane, wace kara kai wa annabi alaihi salam a wannan? Nawa za ka biya annabi sama abin da yi maka na addini? La as'alukum ajran illa al-mawaddata fil qurba. Haka ya ce ba duk abin da na muku bana fatan ku biya ni, amma ku so na kusa da ni. Illa al-mawaddata fil qurba, jini na za ku so. To an watsar, ba ruwan mutane da wannan, ayi abu ba wanda zai yi wa annabi su kara, wani abu ya shafi sharifi ya san jinin annabi sai ya kau da kai ƙyale shi sai mai da martani. Wace kara muka wa annabi sama akan wannan? Hamdan sai na Ali je ya huɗu ba, sai ce sai na Husaini in ya aura yana saki. Shi daga yau na hana, na ce da mutanen Hamdanu in Al-Husaini ya zo neman aure kakku ba shi. Sai wani mutum ya miƙe ya ce in ya zo in zai aura ya saki so 1000 wallahi sai mun ba shi, saboda jika ne na annabi alaihi salam. Ba sai na Ali sai ya canja ba kuma sai ce law kuntu bawwaban lada babi jannatin da qultu li hamdanil qulubi salami, da ni ne mai tsaron aljanna, da na ce mutan garin nan duk ku shiga gaba ɗaya. Kaga ya ga kara aka yi wa annabi alaihi ce ba ruwan mu tun da sharifi ne zami sahabin annabi alaihi salam sai mu saki jiki mu taba shi, ba ma annabi sama kara wannan da shi irayu ya ji zancensa alaihi salam ya gan shi da idansa ya mu'amala da shi, amma sai mu ɗauki magana da ba abokin magana wani faɗa masa maganganu ko mu dinga ƙanƙanta alfarmarsa. Wace kara muka yi wa annabi sama a wannan? Irin waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa a wannan zamani. Sannan a faɗa a ce annabi sai ya ce kaza ce kaza, sai kowa ya shiga tawili, sai shi yana ganin kaza ko an yi kaza ko an yi kaza, ko kuma a take gaba ɗaya ce ba za a yi ba. Wannan shine kowa wannan alƙalin kansa ne, ya san yadda yake, ya san yadda yake. Wani abin da ake so mutane mu fahimta kenan, mu gyara. Haka ake. Akwai bana manta wata rana Tijjani namu Allah ji kansa ya ba da aikin fata jaka wallet dozin 12 da macijin da komai kaf da kuɗin aikin ya bayar. Sai wanda aka ba aikin suka cinye gaba ɗaya. An yi sallar magarba aka zo aka gaya mana an cinye kuɗin. Sai na ce tashi mu je. Muna zuwa dawa-dawa aka ba aikin dawa-dawa suka ci kuɗin, ake da wane da wane. Sai aka ce akwai Kabiru. To kuma Kabiru na san sharifi, na ce to ban da shi, amma duk wanda ya ci kuɗin nan sai amma shi Kabiru ya ci lalas. Tun muna yara tarbiyyar da aka ba mu ce ban da shi wannan ko a lahira ba ma buƙatar Kabiru ya biya, ba wanda zai sake sashi a cikin wannan magana saboda annabi alaihi salam. Za ka ji kunya kai wa annabi haka alaihi salam. Wannan shine. Kuma da mu Duk wani attajiri da yana da sharifi tare da shi wanda zai dinga samu ya cefane a gidansa, ya zama cikin arzikinsa kullum gidan annaba sun ana samu ana cin wannan. In aka zo ko gurin zama, in sun ga mai suna Abubakar sai an ware masa gurin zama a ce na Rasulullahi, ana ba shi girma, ana girmamawa. To da duk haka ake yi. In mutum ya je Maka ya dawo, sai a tafiya mai nisa. In kawai ne sai a tafiya kilomita 30 a dawaki da jakuna a taro shi, ana zikiri, ana ishiriniya, ana yaban Annabi alaihi salam ya tawo daga Maka. In ya zo ya zauna, in kuka zo ya kama sunan kan koma gida, cewa sai dai kama sunana, sai daɗi a dinga kallon ka kai din. Shine lokacin da sarkin Kano Abdullahi Bayero ya da daga Maka, shine farkon sarakunan Kano da ya je haji. Malam na Kabara shi ya tare shi ai. Ina ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba bakin bi Abdullahi man hajja wa zara al mujtaba fadar Kano min bu'dihi dam an harin an yaskaba al yawma fadar daraba halallaha an tadriba in gaba an hasa'atan hamar idan an tazaba. Tace to inna shiro malam yazal alar ra'aya hadawa.
Allahu akbar.
Lokacin sarkin Kano Sunusi ne riga Allah jikansa khalifa shine Ciroma. To shine aka yi wannan, ya taro shi ana wannan ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba. Yace bakhin bi Abdullahi man hajja wa zara al mujtaba. Ya haji kuma ya ziyarci annabi sai madalla da shi, ana ban mamaki da ban mamaki yake yau shi ya je yi wannan ya dawo. Fadar Kano min bu'dihi dam an harin an yaskaba. Kano tana ta zub da hawaye saboda yi nisa da ita. Al yawma fadar araba, yau ku Kano rawa take tana juyi saboda sarkin Kano ya dawo. Halallaha an tadariba. To wannan shine da yanda al'ummar take. Yanzu sai aka watsar da abin ba a damu ba abubuwa. Yanzu mutum ya tsagama ya ce shi ba ma zai je Madina ba, na maka kawai zane yin umra in tafiya ta. Shi kenan wai ta bakin malam ya ce to ka je gurin su toki fa, ga kaya a ciki ga su toki fa ka je, in ka ce ba ni ba zai baka ba. Amma wanda ya bashi ajiyar gurin in ya rubuto ya ce guda kaza za a bashi, in ka zo ka bashi mai zai tafi Madina, a nan ake sa hannu, in ka zo sai a buɗe a baka, sai a baka. Maka akwai lada in ka shiga masallacin abinda za a baka mafi karanci shine 100,000, wani kuma 100,000 sa a maimaita masa ita so 700,000. Amma da me zai samu sai ya kusanci wannan bawan Allah mai tarin albarka. Ba kawai zuwa gurin ba, in ka ɗamfare shi shikenan. Kai ba shi ba alaisa wanda suke son sa na gaskiya, in ka dingu in ka jingina da shi, wallahi wunin ka ɗaya sai ya kai yawmul ma'arij shekara 50,000. Ba shi ba laisa. Ka je ka samu fada a gurin ka zo ka gani.
Allah ƙara maka albarka, Allah goyi bayan ka.
Fazurhu tafuz bil jahi inda ilahi. Ka ziyarci za ka rabota da alfarma gurin Ubangiji, ba abin da ba za ka zama ba. Mai kyauta ba irin wadda aka sani ba. Mafi yawan mutane ba da raƙuma ba da kuɗi suka sani ma, yana da kyautar da hankalinka ba zai karɓa ba. Har yau ya ne gobe ma ya ne.
Allahu akbar. Allah goyi bayan ka.
Ya ne gobe ma ya ne.
Ƙara maka albarka.
In banda annaba su ba wanda zai ɗauki multazam ya sa maka shi a ƙirji, duk inda kake multazam ne kai. Ya ɗauki rauda ya sa maka ita a ƙirji, duk inda kake ita ce. Ya wuce duk inda muke tsammanin sa. A littafi baka isa ka san shi ba, sai Allah ya buɗa maka ka san waye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaƙarsa da Allah ita ce. Na tabbata lokacin da ya masa wannan Allah ya yanke alaƙarsa da shi. Wanda ita ce matsalarsa. Ai wannan jini na annabi ba zai taɓa karɓar wulakanci ba, ba zai taɓa karɓar wulakanci ba. Wanda duk ya sani ya sani, bai sani ba ma ya sani. Yana yin wannan shi kenan. Sai ce neman albarka. Sai ce to ba za ka samu ba, in ka taho da ita ma sai ta ɓare. Kai baka san wa'annan ba. To yau zan sa gaya maka, na gaya maka, in suka zauna suna zaune ka shigo, in ka tuba takalminka ka ajiye a wani guri, ɗaya daga cikinsu ya kalli wannan ya ga ina ma ba nan ka saka ba, take na Allah zai rufe komai nasu a wurinka. Na gaya maka haka suke. Suna ɗarsa wannan an gama da kai. Ko wasa irin na raha na aboki da aboki ba kai da sharifi, wallahi ka ne masa wannan wasan inda ya wuce gona da iri dan sai so an gama da kai. In wanda ya sani ne zai kirawo ka maza wanda zo ka gyara, in ba haka ba za ka tafi. In kai rashin sa'a sai ranar mutuwa za ka gani. Annabi alaihi ya wuce duk inda tunanin ɗan adam yake a kansa, in dai Allah ne a kansa alaihi salam. Mu sani wannan jini nasa alaihi salam baya karɓar wulakanci, ba karɓar tozartawa, kowa dole ya girmama shi. Wannan shine abin da zan faɗa akan wannan. Akwai hattara akan wannan. Shi kukan da yake na wofi ne, ba na ɗa ba ne, na alaƙarsa da Allah ce kurin tarifi. Ba a son mutanen kirki a dinga taɓa su, balle jinin annabi alaihi salatu wassalam. Ba a yi. Sahabi wanda ya zauna da annabi sama sai kai hankali da shi. Taɓa shi ya fi wutar haitan shi, ya fi shi haɗari. Saboda haka mutum baya sana haka sai ya zauna da manya wanda suka san darajar al'amura irin wannan. A nan Kano akwai mutumin da shi ma sananne ne, ya ɗauko riga da kuɗi wajen 60,000 ya ba wa sharifi, shaƙiƙinsa wa ɗaya wa ɗaya ya kai kwaɓe shi. Za ka zo ka dinga ba su, sai ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ko mu ɗaya ba mu ɗaya ba da kai, kai ma yanzu ka ce sharifi na wallahi abin da na ba shi haka zan baka. In dai annabi ne a rasul a gurin mu ba shi da kwatankwaci, komai zami, komai zami. Sallallahu alaihi wasallam. Mai sayan rigima da kuɗi ita ma haka ta yi. Irin ina da wato faɗa da gaskiya tsoro shine kirarin ta, faɗa da gaskiya tsoro. Mace ce idan aka na bin mutum kuɗi kasa biya, mai bin kuɗin sai ta ce sayar mun ko da ha maza ha mata sai na karɓa. Rannan ta ji wata dillaliya tana kuka wanda an karɓi kuɗinta ba a bata ba, ta ce sayar mun nawa ne ta biya, faɗa min gidan da sunanta ni zan je in karɓa ko da tsiya. Sai ta gama shiryawa za ta je ta yi rigima, ta shiga unguwar ina ne gidan wane, gidan wane, kuma akwai wance a gidan, sai akwai sidiya, sai ta ce sidiya, sai ya ce na yafi. Zuwan da ba ta yi bakin ta ce shi kenan ta ce lalas. In dai jini ana wuce a je in ce zan karɓa ba zai ba, sai ta haƙura. Malaminmu babanmu shi wani Tijjani yan mota, in ana zaune ana karatu na in ya tuna wannan sai sa almajirai su je har gida a gaishe ta, domin hakikanin gaskiya tana ƙauna annabi alaihi salam. To haka ake. Allah da ke kiyashe mu zamiya, kiyashe mu kuskuren rayuwa da kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.